أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله معز من اتقاه، مذل من خالف أمره وأساه، من أقبل إليه صادقا تلقاه، ومن لاذ به ماه كفاه هم دنياه وأخراه. الصلاة والسلام على سيدنا محمد حبيبه الذي اصطفاه واجتباه. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Rana Mudun Aiki. Shirin da yake yin bayani dalla-dalla dangane da nasarar da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Muhammadu Buhari take samu da kuma ƙalubale da ake fuskanta. Kamar yadda aka sani, shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da sanata mai kishin ƙasa, wato Abdullahi Adamu na jihar Nasarawa kuma Turakin Keffi, yake ɗauke da nauyin kawo shirin. Har ila yau, kamar yadda masu kallo da sauraro suka sani, duniya ta tsinci kanta a wani irin yanayi wanda ya shafi kusan ɗaukacin duniyar baki ɗaya, tare da wato ainihin Najeriya a cikin wato matsala da ake fuskanta ta annobar coronavirus ko kuma COVID wato lamba 19 a ramzinta. To, dan ganin wannan hali da ake ciki, kuma kamar yadda muka bayyana tun farko, shirin Rana Mudun Aiki shiri ne da yake taɓo dukkanin ɓangarorin rayuwa, kuma muka alƙawarta muku cewa za mu gayyato dukkanin wasu ƙwararru a fuskoki daban-daban na rayuwa da za su zo su dinga mana sharhi da cikakken bayani dangane da nasara ko ƙalubale da ake samu ƙarƙashin wannan jagoranci na Shugaba Muhammadu Buhari. To, a wannan ɓangaren mun gayyato muku manya-manyan malamai na Najeriya wanda su ne suke jagorantar Najeriya a fuskar addini da kuma sada ɗan adam da Ubangiji, tunda an ce wato su malaman su ne magada annabawa, kuma haka batun yake. To, a danganin haka ne wato shirin Rana Mudun Aiki ya gayyato wato Sheikh Dr. Muhammadu Kabir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Najeriya da yake tsakiyar babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, da kuma a Sheikh Muhammad Usman Lere, shi ma malami da'iya Islamiyya mai kira zuwa Allah, sannan kuma mai yin sharhi da fashin baki dangane da abubuwa al'amura da suka shafi addinin Musulunci. Malamai, barkanku da shigowa shirin wato zauren Rana Mudun Aiki.
Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kama wannan rana. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ni kuma almajirinsu da zan gaba da na shirya shirin kuma zan gabatar, sunana Muhammad Ishaq Usman. Kamar yadda duk muka sani, akwai ƙalubale guda biyu yanzu da yake fuskanta al'umma a Najeriya. Wato ƙalubale na farko shine wato batun annoba da ta zama ruwan dare gama duniya, kuma ta zama misali kamar wato wutar daji, kusan ta cinye ko'ina, ta lankwama ko'ina, ta dakatar da dukkanin wasu harkoki. Wato a cikin wannan hali da aka tsinci kai, dama Allah shi ne rayuka da al'amura suke hannunsa, kuma shi yake tafiyar da al'amarin bayinsa. To, matsala ta biyu da ake fuskanta a cikin wannan wato hali da aka tsinci kai a ciki ita ce matsalar jahilci da kuma yake ƙara samun gindin zama sakamakon malamai ko kuma waɗanda suke tutiyar su malamai ne suka ɗauki son zuciya da son kai suka ɗora a wannan hanya mai albarka ta malinta, ta wato wa'azantar da mutane da faɗakar da su dangane da ɓangaren bishara, abinda Allah ya tanar wa ɗan adam na rahama, da kuma gargaɗi game da azabar Allah da ya tanadar wa ɗan adam idan ya bijire. Malam Kabiru, bari mu fara wannan shiri da kai, kasancewar kai ne jagora ga baki ɗaya na wannan zaure, sannan kuma jagora a ƙasa baki ɗaya, kasancewar kai ne babban limamin masallacin Juma'a na ƙasa baki ɗaya. Wato wannan ba ƙaramin wato matsala ba ce ƙasa ta wato al'umma ta tsinci kai a ciki, kuma ta tsinci kai ta a ciki ne sakamakon jahilci kamar yadda na ambata tun farko. Da farkon fari, menene matsayin addinin Musulunci idan wato ɗan adam ya bar kansa da jahilci?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, shi Allah maɗaukakin sarki wadda ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shiriya zuwa ga ɗan adam. Wato matakin farko ga rayuwa Kamar yadda Musulunci ya koyar, shine ilimi, wato shine gimshiki akan komai. Shi yasa za mu ga Alƙur'ani mai girma, wahayin farko da ya sauko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine iqra, kai karatu. Kaga ilimi kenan. Kafin Allah madaukakin sarki ya saukar da shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman zuwa ƙarshe, wato kalmar tauhidi, sai da ya saukar da kalmar ilimi. Saboda ai idan babu ilimi, shi Allah ba za a san shi ba, balle a bautata masa yadda ya kamata. Don haka jahilci a al'umma laifi ne. Neman ilimi ga mutane su san Allah wajibi ne. Wajibi ne saboda rayuwa ba ta tafiya sai da ilimi. Addini baya tafiya sai da ilimi. Mu ɗauki misali hulɗar yau da kullum, kasuwanci kenan, gaba ɗaya an gine shi ne akan ilimi. Sauran al'amura na rayuwa duka an gine shi ne akan ilimi. Shi yasa ilimi matsayinsa a harkar rayuwar ɗan adam, wato shine shugaba wajen tafiyar da kowane irin al'amari.
Malam Muhammad Usman, idan muka duba, wato akwai malamai, ko in ce wanda suke tutiyar malinta, da suka tsaya, wasu sun tsaya sun yi karatun, sun fahimci haƙiƙanin abin da saƙon Allah a Alƙur'ani da hadisi da kuma abin da malamai suka zo suka shimfiɗa na baya a ɓangaren ijtihadi da wato itikafi akan tsayawa akan manufofi na Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wasu sai ka kamar Allah ya jarrabe su, ya jefa la'ana a cikin su, ta inda suna amfani da dama ta kasancewar wasu daga cikin mabiya jahilai ne, sai su yi amfani da wannan dama a su ɗauko son zuciya su sa a gabansu, suna amfani da shi don su samu ɗan wani abu na duniya. Sannan sakamakon haka, kafin zuwan aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ga abin da ya faru a Bani Isra'ila. Bani Isra'ila al'umma ce da Allah ya la'ance ta a harsunan annabawa daban-daban. A ƙarshe a cikin Alƙur'ani zaka ji Allah yana cewa waje alamin humul qiradata wal khanazira wa abadat tagut. Ba wani abu ba ne ya kawo haka. Idan muka duba tarihi, irin wannan ɗan abin neman hasafi a hannun mutane shi ya kawo wato irin wannan la'ana a Bani Isra'ila. Sannan ai in ka duba, Annabi Isa shine ƙarshen annaba Bani Isra'ila. Abin da ya haɗa shi da ruhbanul yahud a wancan lokaci, ai akan batun abin sadaka ne da abin da suke samu suna cutar mutane da shi. To yau an wayi gari, idan mutum ya yi tsawon kwana za ka ga abu iri-iri, kuma dama malamai sun yi hasashen irin wannan malamai za a same su musamman a ƙarshen zamani. To yau ga zamani ya zo, ana cikin tsakiyar annoba, akwai annoban nan a shari'ar addinin Musulunci, amma wasu daga cikin malaman nan sun fito suna gaya wa miliyoyin mutane cewa babu annoban nan, su burus da ita a tafi a halaka. Wanda ko di halaka kansa a ƙa'idar addinin Musulunci misali, ai kamar ya kashe kansa ne, wanda ko ya kashe kansa kamar ya kashe kansa kafiri ne. Akramakallahu, menene matsayin wayannan malamai, me kuma zaka ce game da su?
To, alhamdulillah ala ni'matihi adh-dhahira wal batina hadithan wa qadiman. Wato wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an gina ta ne akan ilmi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ya ce malamai su ne magada annabawa, amma fa ba kowane malami ba. Wato idan malamai suka yi kyau, to al'umma sai yi kyau. Idan suka ɓaci, sai al'umma ta ɓaci. Imam Shafi'i yana cewa walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum walau azzamuhu fi nufusi la'azzama walakin ahanuhu fahana wa dannasu. Yace da masu ilmi sun mutunta ilmi, to da sun samu mutunci. Da sun ɗaga ilmi, sun san darajar ilmi, to da sun samu ɗaukaka. Sai ya ce sai dai sun shafa wa ilmi baƙin fenti da mai da kwaɗayi. Shikenan sai suka samu mutuncinsu sai ya zuba, sai ya zamana ba su da mutunci, ba a ganin ƙimarsu. To malami yana zamowa mai ƙima ne sanda ya tsaya bisa ilmi kuma ya aiki da ilmin. A taƙaice abubuwan kaman guda huɗu ne ko uku, uku ko huɗu. Yin ilimin yana da wahala. Mutum ya ilmi abu ne mai wahala. To yanzu ya yi ilimin, to aiki da ilimin kuma ya fi ilimin wahala. To yanzu yana aiki da ilimin, to ya yi aiki da ilimin dan Allah, Kuma duk ya fi su wahala. To a samu istiqama, yau yayi dan Allah, gobe yayi dan Allah, jibi yayi dan Allah, duk ya fi su wahala. Idan malami ya lalace, to kaga shedan sai kuma ya koma yana bin malamin. Annabi a ayan Qur'ani cikin suratul Araf, ina jin sura ta 7 aya ta 175, Allah ya ce watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawi. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ka yi tilawa, ka karanta wa mutane daki daki, dalla dalla, labarin wani malami da muka bashi ilmi. An ce shine Malam Bil Amru dan Ba'ura. An bashi ilmin nan sai ya fita daga ilmin, ya zama na baya aiki da ilminsa. Fakana min al-ghawin, sai ya zama cikin waɗanda suka bata suka halaka. To fa'atba'ahu shaytanu, muhall shahid, sai shaydan ya bi shi. Maimakon ya zama na shi yake bin shaydan, sai ya zama na yanzu shi shaydan shi ke bin malamin. Ya fi shaydani hadari.
Saboda walau shi ina mishi abin da zai iha'i.
To ka gani, walau shi ina la rafa'anahu biha, to walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa. Da mun so, in ji Allah, da mun ɗaga shi da ilmin nan ya aiki da ilmin, amma me ya hana? Sai dai shi ya so duniya, yana son ɗaukaka, yana son buwaya a duniya. To sai Allah kuma sai ya rushe darajar ilmin, sai ya rushe ilminsa, sai ya zama na ilminsa ba mai amfani ba ne. To saboda haka malamai su zama na kirki. In sun zama na kirki, al'umma sai su zama na kirki. Amma idan malami ya zama ba na kirki ba, to fa zai halaka al'umma ne. Saboda haka nan malamai ta ake gane na kirki shine su kalli rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In al'amari ya zo, to ba a yin abu da ka, sai a duba bisa ilmi. Qur'ani ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Abinda ku ba ku da ilmi akai, ku tambaye masu ilmi. Ba kawai ka je ka kwanta a gidanka, kawai ka yi tunaninka, ka shiga abin da kai baka sani ba, ka yi hukunci. In kai wannan, ka bata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga mutane suna irin auren dabino ɗin nan, me ake kiran shi ne? Kilili ne da kilili. To sai ya ce da kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. To sun yi, sai bai yi ba abin da Annabi ya gaya musu. Sai suka zo suka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya Rasulullah, abin nan da ka ce mu yi mun yi, amma bai yi ba. Sai ya ce antum a'lamu bi umuri duniyakum, ku ne kuka fi sanin al'amuran duniyanku. Kaga Annabi kenan ya mayar musu da abin da suka fi sani, ya ajiye al'amari inda yake. Kuma Allah ya ce da shi wa shawirhum fil amr wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Kaga ba a dai hukunci shi kadai ba, ya tara mutane ya yi shawara da su. To da malamai suna wannan, to da an samu fita.
Hakan makallahu, wannan ɓangaren malamai kenan, Allah kuma ya saka muku da alkhairi. An tsinci kai a wani yanayi da kusan tarihi bai taɓa nuna haka ba a nan kusa. Ga watan Ramadana ya shigo, sannan kuma ga shi watan Ramadana sai ya riske bayan Allah a cikin wato hali na annoba, sannan ga dokoki wato ta kowane ɓangare ta yadda za a gudu da rai a tsira da lafiya. Wannan yanayi ne da kusan duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan a raye da kuma ƙoshin lafiya, idan ka tambaye shi zai iya tabbatar maka cewa a tsawon rayuwarsa ko shekararsa nawa ne bai taɓa tsintar kansa a cikin irin wannan hali ba. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, ga ƙalubale wato irin waɗannan bara gurbi daga cikin malamai ko almajirai da suke gaya wa mutane son zuciya ba abin da gundarin shari'a ko doka ta ƙasa ta tanada ba. Akramakallahu, a wannan hali da aka tsinci kai, wani mataki ya kamata al'umma ta ɗauka don ganin an yi azumin nan lafiya cikin nasara, an samu abin da ake buƙata na neman yardar Allah da lada a fuska ruhiya?
Alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani mai girma shi ya wajabta yin azumin watan Ramadana. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah maɗaukakin sarki ya wajabta muku yin azumi na watan Ramadana kamar yadda yake Allah ya wajabta yin azumi ga sauran al'ummomi da suka wuce gabanin zuwan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In muka ɗau matsayinsa, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, ko gimshiki ne daga cikin gimshikan musulunci guda biyar, shi azumin watan Ramadana. To ya zo a wani irin yanayi, yanayi na ba dama mutum ya fita sai da larura, sai da dalili. Wato kenan dole ne za mu haɗu mai azuminmu a cikin gidajenmu ba tare da mun fito waje ba.
Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara abin ya faru. A wannan yanayi da muke ciki na wannan ciwo da yake cikin al'ummar ɗan adam a yau, ya damu kowa, duk duniya babu inda bai je ba. Sama da mutum miliyan 2, yanzu an doshi kusan 3. Ya hallaka kusan mutum 190,000 da wani abu. Kaga ba abu ne na wasa ba. Don haka musulunci ya koyar da mu yadda za mu tafiyar da rayuwarmu a kowane irin yanayi. Don haka ya gaya mana, shi Allah ya rantse a cikin Alkur'ani ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati, sai ce me? Wa bashiris sabirin. Yanzu sai mu ɗauki ƙarshen ayar. Allah yana albishir ga masu haƙuri da suka samu kansu a kowane irin yanayi. Su ne allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗanda in sun samu kansu cikin wata fitina, wani bala'i, sai su ce Allah gare ka muke kuma zuwa gare ka muke komawa. Ma'ana sun miƙa wuya zuwa ga hukuncin Allah. To ya zama wajibi al'umma su lura, su bi umarni da gwamnati ta yi akan zama a gidaje. Wannan umarni nasu, ita gwamnati ba ta yi kai tsaye ba ne, sai da ta kira masana ilimin lafiya, wanda cikinsu akwai manya-manyan malamai na musulunci, suka ba da shawarar cewa wannan ciwo na corona yana yaɗuwa ta hanyar mu'amala tsakanin mutum da mutum, kuma shi ba sai ta hanyar jini ba. A'a, idan mai ciwon ya yi atishawa, danshin da zai fito daga bakinsa na atishawar in ya taɓa abin da ke gabanka, ciwon yana gurin, in ka zo ka taɓa baka sani ba ka ɗauka. Don haka suka ce maganinsa mafi na ƙarshe, wanda China shi suka gwada, Ingila shi suka gwada, Italiya shi suka yi, Amerika duk da taurin kansu dole suka dawo su ma shi suka yi, shine kowa ya zauna gida. Shi yasa gwamnati ta ce, shugaban ƙasa da kansa ya fito ya magana ya ce jama'a, na kulle garin Abuja da Lagos da Ogun, kowa ya zauna gida, saboda a lokacin nan ne abin ya far tsanani. Kaga yanzu abin ya wuce nan, abin ya wuce nan. Don haka dole ne mu bi umarni da gwamnati ta yi ta a zauna a gida kuma a yi ibada ta azumin watan Ramadana, mutum ya sallar tarawihi a gida tare da iyalansa.
To akramakallah, a cikin wannan batu da kai ga shimfiɗo wannan kusan ƙarshen batu da yadda ya kamata ya zama hatta sallar tarawih da duk wasu abubuwa da ake dangana su ga masallatai, to kusan yanzu an yi umarni a dokance, sannan kuma ku malaman addini wanda ku ne jagororin al'umma kuma kun tabbatar da hakan yake ko da a musulunce. Ina matsayin wato yawanci wasu ma za ga manya-manyan limamai ne musamman a jihohin arewa da za ga suna nema su yi wa wato ainihin hukuma ko hukunci ko wannan hukunci da aka yi na gama gari na bai ɗaya tarnaƙi, su ce ai babu corona, ko kuma an hana mutane sallah, ko kuma a Yahudawa ne suka sa wannan cuta, ko da sauran irin waɗannan maganganu a ƙawilu dai, wanda idan ka ɗauke su ba su da wani muhalli a cikin a fuska ta ilimi ko kuma ta hankali ko kuma ta addini.
To, na farko dai tukuna ina son na jawo hankalin al'umma. Akwai majalisar ƙoli ta addinin musulunci a Najeriya, wadda ake ce mata Nigeria Supreme Council for Islamic Affairs, a ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi, wanda a wannan majalisi akwai kwamiti na fatawa na malaman Najeriya, wanda Sheikh Ibrahim Sharif Saleh shi ke shugabancin wannan kwamiti na fatawa. Kuma duk manyan malamanmu kaf na Najeriya suna ciki, membobi ne na wannan kwamiti. To, wannan kwamiti na fatawa sun fitar da fatawa cewa a yanayin yadda al'amari yake bana a watan Ramadana, fatawar tana cewa jama'a su yi haƙuri, su yi azumi kowa a gida, sallolin tarawihi kowa ya yi a gida, tafsiri da ake yi na azumi da za mu je mu yi cincirundo muna sauraron malamai, an ce bana a yi haƙuri, malamin ya yi tafsirin shi kaɗai, Sai wanda zai ja masa baki a gefe, sai a ɗauka ta na'urar yaɗa labarai, sai a yaɗa wa mutane su ji ta haka nan. Don haka abin da fatawar ta ce kenan. Kuma wannan fatawa ba wai sun yi ta da ka ba ne, a'a, sun kafa hujja ne da dokoki da yawa na shari'ar musulunci. Na ɗaya, an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka yi ruwa mai tsanani yakan ce mai kiran sallah ya ce sallu fi buyutikum. Wani hadisi yakan ce sallu fi rihalikum, ku yi sallolinku a gida, ku yi sallolinku a gidajenku. Me yasa hadisin ya faɗa haka? Kenan a ranar ba za a fito masallaci a yi sallah ba. Annoban nan da ta faru a zamanin sahabban manzon Allah sallama, waɗanda suka fi mu imani da tauhidi ta kashe su. Annoba ta kashe Abu Ubaida bin al-Jarrah, ɗaya daga cikin al-mubashirin bil janna, mutum 10 da Annabi sallama ya musu albishir na aljanna. Abu Ubaida yana ciki, annoban nan ita ta kashe shi.
Wato bai samu shahadar a fagen daga ba.
Yayi yaƙi, ka duba, ya jagoranci, ya karɓi jagorancin yaƙi a hannun Khalid bin Walid. Ƙwarai da gaske, amma bai mutu a nan ba, sai a annoba ne ya shahada. Wanda ya karɓa a hannunsa Mu'azu bin Jabal, shi ma a ita ya shahada. Wanda ya karɓa ya zo ya ce kai, annoba kamar wuta ce, in ta fara dole sai an batta, sai ware mutanen gaba ɗaya, masu ciwon aka raba su da marasa ciwon, saura aka ce duk a haukan dutse, in ta mutu ma dawo. Abin da aka yi kenan a garin Amwas. Shi yasa wato ita annoba tana yaɗuwa ne kamar wutar daji. Kakanninmu sun koya mana dabara. Idan wuta ta tafo gagagagaga aka zuba ruwa ta ƙi mutuwa, ya ake? Sai a je gaba inda bata zo ba, a sa wutar ta ƙone gurin kafin ta zo. In ta zo a nan za ta tsaya. To wannan shi yasa aka ce to a killace mutane su zauna a gidajensu, kada su fito su haɗu da junansu, balle ciwon ya ci gaba da yaɗuwa. Shi yasa garin da suka ƙi ɗaukan wannan mataki da farko, ai sun biya kuɗin yin haka. Yanzu Amerika da suke cikin halin da suke ciki, kusan mutum yanzu abin ya doshi wajen kusan mutum 50,000 fa wanda suka mutu a cikin wannan, saboda da farko ai sun ɗauki abin wasa. Ka gani? Italiya lokacin sun ɗauki abin wasa, sun ci gaba da harkokinsu, su harkarsu ta ƙwallo da ake taruwa a mutum dubbai su haɗu a gu ɗaya, haka a ci gaba da. Amma yau ana yi ko ɗaya babu. Jirage yanzu sun daina tashi a duniya, jiragen sama suna kashe, babu zirga-zirga ta ƙasa da ƙasa gaba ɗaya, komai ya tsaya saboda wannan ciwo. Kowa yana fatar ya zo ya wuce cikin ikon Allah. Don haka mu a Najeriya ba mu da wani dalili da za mu ce ƙarya ne bayan gashi ya bayyana. Idan an ce ciwo ne na Yahudawa, to me yasa su Yahudawan ya kama su? A ƙasar Bani Isra'ila, duk wanda yake jin labarai zai faɗi abu, zai ji abin da nake faɗa yanzu. Sun kamu ciwon nan, an samu sama da mutum 13,000 da suka kamu da ciwon. A satin nan da ya wuce, shi Netanyahu da shi ɗaya shugaban ɗaya jam'iyyar da suke kankankan a takara suka haɗu, suke ƙara jaddada kwamitin da suka kafa na tsaron wannan ko kuma na yaƙi da wannan cutar. Yanda aka sa dokar ta ɓaci ta hana fita ko ina, haka aka sa a Tel Aviv, shine babban birnin Isra'ila. Abin haka yake a Falasɗinu, haka yake a garin Makka, haka yake a Papa Roma, shugaban Kiristoci na Catholic, ya yi bikin Easter da yake tara sama da mutum miliyan 2 a wannan gurin. Sai gashi su nawa suka yi? Ba su kai 10 ba. Ga su nan. A nan a cocin Abuja na Catholic Diocese a Area 3, haka suka yi, ba su kai 10 ba. Shi ma suna wa suka dai karanta saƙon da suke so su isarwa duniya kawai, shi kenan. Kowa ya haƙura ya yarda. To balle mu da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, wattaqu fitna, ko ku ji tsoron fitina wacce in ta so ba za ta tsaya ga waɗanda suka jawo ta su kaɗai ba, wanda bai san hawa ba bai san sauka ba za ta haɗa da shi. To don haka idan aka ce an gano cewa wannan ciwo yana yaɗuwa ne ta hanyar musafaha, ko kuna magana tsakanin wane da wane, taran fa yake yaɗuwa.
To ya za a yi maganin musafa da magana? Shine mutane su zama su ba su fito ba. Is the only way. To shi yasa wata aya a cikin Alkur'ani mai girma lokacin Annabi Musa da Fir'auna. Ai Allah maɗaukakin sarki yake cewa Musa da ɗan uwansa Haruna ko cewa ku samu mazauni a cikin garin Misra, ma'ana kowannenku ya riƙi gidansa na zama da yake da shi. Sai Fir'auna ya je ya rurrushe gidajen bauta inda suke ibada su ta Bani Isra'ila. Shikenan sai Allah maɗaukakin sarki ce waj'alu fi buyutikum qibla. Allah ne ya faɗa. Sai ya gaya mutanen Bani Isra'ila Musa, kowa ya zauna a gida ya yi ibadarsa a gida, ya zama cikin gidansa nan masallacinsa ki ai kibla ma'anarta masallaci. Kaga kenan ashe ba yanzu abin ya fara ba. Qur'anin mu ba rufaffe ba ne, abu ɗaya ki. Manzon mu sallallahu alaihi wasallama yayi bayani. Wani hadisi yake cewa za a samu fitina makauniya, kurma, ma'ana wadda ba ta ji ba ta gani, wanda ya zauna a ciki bai fito waje ba shi ya fi alheri fiye da wanda ya fito yake tafiya da ƙafa. Wanda yake tafiya da ƙafa shi a cikin garinsu bai fita ba shi ya fi alheri fiye da wanda ya fita ya kama hanyar zirga-zirga daga wannan gari zuwa wannan garin. Wannan hadisi wani malami ya kawo a littafinsa na mai suna Kitabu Shari'a, wanda malama suke ce masa Kitabu Shari'a lil Ajuri. Da na duba sai na ga ai hadisin ma yana cikin Sahih Bukhari kuma yana cikin Sahih Muslim. Wanda ya zauna a gida shi ya fi alheri fiye da wanda ya fito waje yana tafiya. Me yasa manzo Allah sallama zai wannan magana? Ai kaman ya san abin da za a yi a yau. Ma'ana ai dama shi manzo sallama ai Allah ya sanar da shi ilimi wanda babu mai irin. Maluma suka ce Alauhul Mahfuz fa ilimin da aka ɗauko aka kawo duniya da kowa ke tunƙafo da shi, shi gaba ɗaya ɗan adam abin da aka bashi bai wuce kashi ɗaya, wato kashi bai wuce kashi 40 ba bisa 100 na ilimin da ke Lahul Mahfuz. Shi sai sallama shi kaɗai yana da kashi 60. Kaga kenan duk abin da ɗan adam zai iya gama ba zai kai ga nasa ba. So don haka shi yasa zaka ga abubuwan mamaki. Da haka ya zama wajibi lalle lalle mu bi umarni, domin bin umarnin nan umarni ne na Allah.
Za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo daga hutun rabin lokacin, za mu tattauna wato ainihin batun shin menene annoba a addinin Musulunci, sannan kuma wani lada take da ita ko kuma zunubi a cikin idan mutum ya tsinci halin kansa a annoba. Saboda wasu suna ganin kamar idan annobar ta taɓa mutum kamar wani laifi ne. Eh, laifin da hannayenmu suka aikata shine yake jawo dalilan da suka sa fushin Allah yake faɗa ma bayansa, wanda ko idan aka koma aka tuba, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Za mu tattauna annoba tare da malaman. Shirin Rana Mudun Aiki ne da Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi yake ɗauke da nauyin kawo muku. Shirin da ake watsa shi a wato ainihin gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Sokoto, Birnin Kebbi, Gombe da Kaduna. A dakace mu, muna dawo.
Najeriya ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da ɗumbin al'umma masu ƙabilu da al'adu da addinai iri daban-daban. Sannan ga albarkatun ƙasa na noma da kiwo da tarin tulun ma'adinai. To ko tun da Allah ya yi mana wannan gata, saura da me sai kurin mu haɗa kanmu, mu so juna, mu yi aiki tare wurin gina ƙasa tare da tabbatar da zaman lafiya da zaman tare. Sannan mu kauce wa ƙiyayya da mummunan zato tsakaninmu, domin a matsayinmu na 'yan Najeriya mu 'yan uwan juna ne. A fatuna sai mun so juna, mun zauna lafiya ne za mu samu ci gaba da ƙaruwar arziki a ƙasar mu Najeriya. Wannan saƙon jan hankali ne daga hukumar gidan talabijin na Farin Wata Shakallo.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga tafiya hutun rabin lokaci. Shirin Rana Mudun Aiki ne yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM Abuja da faɗin Arewa.
Shirin da sanata mai kishin ƙasa, wato Sanata Abdullahi Adamu Turakin Keffi daga jihar Nasarawa, yake ɗauke da nauyin kawo muku. Sheikh Muhammad Usman, Malam ya yi magana a can baya dangane da wato bin ƙa'ida da doka dangane da batun wato annoba idan ta kunno kai a cikin al'umma. Shari'a ta addinin Musulunci, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alkur'ani, yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, wato a cikin wannan littafi na Alkur'ani da na saukar muku ku 'yan adam, wato ba mu bar komai ba sai da muka sanya shi a cikin Alkur'anin nan. Sai dai ya rage ga wato ainihin shi ga mai karatu ya tsaya da ido na bas da idaniya ta basira, ya duba ya ga inda Allah ya magana akan annoban nan misali da kuma maganinta, domin Allah ya ce bai saukar da wata cuta ba sai dai saukar da maganinta. Misali, shin mecece annoba, kuma menene matsayin annoba, ya kuma ya kamata wato a ɗauke ta idan ta zo fi jihar Nasrul Islam, wato a ƙa'ida ta shari'a ta addinin Musulunci?
Alhamdulillah, annoba wato kaman fitina ce, bala'i da Allah ke kawowa cikin mutane. To bala'in nan, sanda mutane suka karkace wa addini, suke yin abin da suka ga dama, to sai Allah ya kawo wannan annoban. To idan annoban nan ya zo, tana shafan wanda yake yin abin da Allah baya so ɗin nan da wanda ma baya yi. Kamar yadda ayan Alkur'ani ta nuna cewa ku ji tsoron fitina wacce ba za ta shafe waɗanda suka yi zalunci a cikin ku su kaɗai ba, za ta gwama da waɗanda suka yi zalunci da waɗanda ba su yi ba ma. To saboda haka nan idan wannan annoba ya zo, to kaga kenan abin da hannayen mutane ne ya jawo. Kamar yadda nassin Qur'ani Allah ya faɗa cikin suratul Shura, yana cewa ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wato idan musiba ta zo, ai abin da hannayenku ne suka janyo shine masifan ta zo. Tare da Allah yana yafi da yawa daga cikin abin da kuke yi, yana kau da kai, baya kama ku da wannan abin. Sannan in ka duba suratul Hadid, Allah ya ce wa ma asaba min musibatin illa bi idni, ya ce wa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Sai ce wallahu ala, sai ya ce inna zalika Allah yasir. Wato babu wata musiba da za ta zo ta zakku ko ta faru a bayan ƙasa face fa wato hakan yana faruwa ne, wato Allah ya rubuta a cikin littafin shi tun kafin ma ya halicce ita wannan musiba ɗin. Sannan kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. To idan musiba ya zo, ko kuma kafin in faɗa wato abin da ya kamata a yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi, ya ce mutane ba za su bayyana alfasha ba, ya zama na suna yin abin da suka ga dama, su yi laifi kuma su bayyana ba tare da tuna wani consequence ba, face Allah ya jarabe su da wato atta'un, wannan annoba ɗin nan. Kuma annoban da za ta zo wacce ba su santa ba kafin su, baƙuwa ce, ta zama old and strange, Ba irin ta baya ba, sai a yi ta gwagwarmayar neman maganinta kamar yadda yanzu ake yi.
Ba irin ta baya.
Uquba ce, sai ta cinye abin da Allah yake so ta cinye, ta zama punishment akan mutane. To hikiman kawo annoba shine soyayya ne na Allah. Allah subhanahu wata'ala yana so ya riƙe wasu a matsayin masu shahada. Idan mutum ya bi duk dokokin da ake faɗa, wanne ne dokokin nan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi ta bakin Abdurrahman bin Auf. Idan ana annoba, kada kai ka fito, kai da kake ciki, ku da kuke waje, ko kai da kake waje, kada ka shiga. To idan baka fita ba, ka yi haƙuri, ka dogara da Allah, annoban nan ta zo sai ta samu mutum yana mai bin dokoki da Allah ya ce, sai ta zama sanadiyan shi, to wannan ya shahada. Daidai yake da wanda ya fita don ganin addinin nan ya ɗaukaka, addinin Musulunci, aka kashe shi. To sannan kuma abin da za mu duba har yanzu, ɗazun malam ya kawo wata aya, sanda ke karanta ayan nan sai naga kawai kaman al'amarin nan da suke faruwa gashi nan ƙarara. Da Allah ya ce wala nabluwannakum, suratul Baqara, bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, za mu jaraba ku da wani abu, bi shay'in, kaga wannan nikira ne, Komai yana iya shiga ciki. Sai ya ce min al-khawfi, daga tsoro. Yanzu idan ka duba halin da mutane suke ciki, hali ne na tsoro. Gaisawa da ɗan uwanka ba za ka iya yi ba. In ka fito sai ka yi addu'a. Kana waje kafin ka fito za ka yi addu'a, kana waje za ka yi addu'a. In kana ta wanke hannu, kafin mu shigo nan kaga sai an ba mu sanitizer mun shafa a hannu. Malam ya ce mu akwai ma a motarsa.
Wato ta kawo dai qurbani.
To kaga wannan tsoro ne tsakanin mutane. Idan kana jin tsoron kar ka ɗauko annoban nan ka kai gidanka. Kaga wannan abu ne da Allah ya ce zai jarraba mutane da shi, min al-khawfi wal ju'i. Ga halin yunwa, mutane suna ta kuka, an kulle su a gida babu abinci, ba sa iya fita su yi kasuwanci. To kaga wannan jarabawa ce. Wal ju'i wa naqsun min al amwal. Yanzu ƙasashen duniya idan ka duba tattalin arzikin su ya lalace. Kowace ƙasa da take ji da kanta kuma ita ma tana buƙatar taimako. Wa naqsun min al amwali wal anfusi, ana ta mutuwa. Yanzu nan malam yake cewa mutanen da suka mutu sun doshi kusan 100,000 da wani abu. A America kawai ya ce ana neman 50,000. To kaga ana ta mutuwa, wannan jarabawa ne. Wasamarat, yanzu masu harsashe suna ganin cewa za a yi ƙarancin abinci. To kaga duk wannan ayoyin da malam ya kawo sai kaga kaman tana bayani ne akan current abin da yake faruwa, amma sai ya ce mana wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musiba ko musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan solution din yana ciki. Muhallu shahid din shine a koma zuwa ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. To kaga kenan rahama Allah za ta zo, sannan Allah zai mana albarka in mun koma zuwa gare shi.
To Malam Kabiru, bari in taho gare ka. Malam Muhammad Usman ya kawo wato kusan ƙarin sharhi dangane da ta'arifin ita annoba, wato ya sanar da mu ita kuma ya ilmantar da mu ita a ƙarshe, wato tana daga cikin ƙaddarori in na fahimci malam. Ma'ana a zahiri wani lokaci za ka ga alheri, kai ɗan adam gani kake alheri ne a zahiri, amma kuma cikinsa sharri ne. Wani lokaci kuma Allah zai iya kawo wa ɗan adam abu da a zahiri zai gan shi sharri ne, ƙarar baya son shi, amma kuma in yi haƙuri ya jure, wato sai kaga ya zai mishi alheri. Yanzu malam yake faɗa yake cewa duk wanda zai fito daga gida sai ya yi addu'a, an ka bar mota sai ka yi addu'a. To kaga an samu ƙurbani, wato kusanci tsakanin Allah da bayinsa, wanda kuma dama idan aka saukar da annobar kusan abin da Allah yake so din kenan, bayin nasa su watsar da shirme su komo gare shi, tunda dama wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni, dama dan bautan ne. To akar makalla abin da ya kawo wannan batu shine idan muka tsinci kanmu a cikin wannan hali, musulmi mumini, musamman annoba ta faɗo cikin Ramadana, wasu ayyuka ya kamata mu mai da hankali a kai don ganin an ƙara samun wato kusanci da Ubangiji da kuma tuba da inaba da koma zuwa Ubangiji subhanahu wataala, domin idan ka duba wannan abu kamar riba ce ga musulmi mumini.
To, kafin ci gaba da bayani akan tambayan nan, ina so in ƙara jawo hankulanmu. Ita annoban nan, in aka ce annoba, ba coronavirus shine kawai annoba ba. Yaƙi annoba ce. Yanzu idan ana azumin watan Ramadana sai yaƙi ya faɗo gari, akwai mai fitowa waje? Ba gwamnati ne ta ce kar a fito ba, saboda yaƙin ne yasa kowa ya ƙule. To yaƙi annoba ce. Idan ana gobara a gari, kowa gudu yake da ƙafarsa, gobara annoba ce. Domin akwai guraren da ake musu gobarar annobar, mu ba a mana, mun gode wa Allah. Amon dutse da yake yin amon wuta in ya zo a garin da ake yi annoba ce. Mun gode wa Allah, mu ba a yi mana. Saboda haka annoba wato jarrabawa ce ta bala'i iri-iri wanda yakan zo ya kama ɗan adam, sai irin wanda Allah ya so yake aikowa. Akwai wani gari a ƙasar Italy, kafin zuwan Annabi Isa nake jin abin ya faru. Gari ne da suka saba wa Allah, zina a fili ake yi a cikin taro, da shan giya komai da sauransu. Da Allah ta ga zalunci, da Allah ya tashi hallaka garin gaba ɗaya, sai hallaka shi da annobar aman wuta. Dutse ne da ke jikin garin sai ya bindiga ya fashe. Da ya fashe, ƙurar bindigar da ya yi sai ta faɗo ta zuba a jikin mutane, ta ƙone su, ta kashe. A cikin wannan yanayi sai Allah ya biyo wannan da ruwan sama, ga narkon dutse, ga dusar azaba, Gaba ɗaya sai nan take mutanen kawai sai suka sandare. A yanzu haka archaeologists, wato masu tono abubuwan tarihi, sun tattono mutanen a haka, gashi nan kowa ya sani. Wannan annoba kenan. Da haka wannan da muke ciki ita ma annoba ce wadda ba mu santa ba, iyayenmu ba su santa ba, sabuwa ce ai, saboda Allah ya ga nuna wa ɗan adam gazawarsa. To don haka a nan fa'idar annoba ga ɗan adam tana da yawa. Fa'idar farko, ta mai da kowa yanzu ya koma ga Allah. Babu wanda bai koma ga Allah ba, har wanda ba musulmi ba ya yarda ba mai fidda shi daga wannan yanayi sai Allah. Kaga kyautata zato ga Allah ya tabbata a zukatan mutane, wannan alheri ne. Daga cikin amfaninta, yanzu gashi nan gwamnatoci suna ta gyara asibitoci, ai ba shiri suna ta gyara asibitoci, wannan amfani ne ai. Ita kam za ta wuce wannan annobar.
Maimakon da za a ɗauki kuɗi a sai tikiti a tafi asibiti.
Saboda yanzu zuwan wannan annoba ta sa shi mai kuɗin ba jirgin da zai hau ya je asibitin Germany ko asibitin India ko Egypt ko Ingila. Dole ne ya zauna a asibitinmu na Najeriya. Da haka dole yanzu ana duk asibitocin ai gwamnati take bi take gyarawa, kowace jiha ana wa wannan ciwon tanadi, tunda ya riga ya zo ana gani ba da za a yi. Kaga kenan alheri ne.
Kuma sannan bai da wani.
Ko bai da wani. Sa'an nan ba ruwansa da yaro, ba ruwansa da dattijo, ba ruwansa da mai kuɗi, ba ruwansa da malami, ya kama kowa. Babu wannan, hatta mai mulki bai tsira ba. Mai mulki bai tsira ba, shi ma ciwon ya kama shi, wasu ma sun mutu a ciki. Inda kuɗi na yin aiki, wasu da ba za su mutu a ciwon ba. Dan akwai wata mace da na gani, nike jin ko a Poland ne, ubanta hamshakin mai kuɗi ne, yana da jirgin sama nasa, ciwon ya kama shi ya mutu. Yar ta rubuta a pejinta na Twitter take cewa inda kuɗi na magani da yawa babanta magani. Ta ce wannan ya sa ta ɗauki darasi ashe cewa dukiya fa ba ita ce komai ba, akwai abin da dukiya ba ta iya. Kaga wannan shi ma alheri ne muka samu na tabbatar da wannan al'amari sakamakon zuwan wannan bala'i. Dama can Allah maɗaukakin sarki ce wa nablukum bisharri wal khairi fitna, za mu jarrabe ku da alheri da sharri duka a matsayin fitina. Domin Allah ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, mutuwar ma kanta jarrabawa ce, rayuwar ma kanta jarrabawa ce, annobar jarrabawa ce. Akwai alheri cikin mutuwa, akwai alheri cikin annoba, akwai sharri cikin dukiya, akwai sharri cikin kowane irin abu. Saboda haka imani shine abin nema ga kowane mutum. Shi yasa manzo Allah sallama yake cewa ajaban li amril mu'min, abun mamaki ne al'amarin mumini, idan abun alheri ya same shi ya gode wa Allah, idan sharri ya same shi ya koma ga Allah. To wannan shine abin da ake buƙata a wajen mu duka, mu miƙa wuya zuwa ga Allah kamar yadda ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ku miƙa wuya zuwa ga Allah, ku sakankance bisa ga al'amuransa, ku yadda annoban nan daga Allah ne, kuma mu roki Allah ya yi mana.
Malam Muhammad Usman, ga malam ya koro bayani, sannan kuma ga lokaci yana so ya mana wato halinsa. Akwai matsala da take tasowa misali a ɓangare na masu mulki da wanda Allah ya danƙa musu ragamar jagorancin al'umma, wanda kusan duk hukuk ko kuma ce haƙƙi na al'umma kacokan ya rataya a wuyansu. Sannan da annoban nan ta zo, gwamnatin tarayya ta ware maƙudan kuɗi da gwamnatocin jihohi da masu hannu da shuni na ƙasar nan da sauransu. To matsalar da yanzu ake zargin tana faruwa a wannan ɓangare shine mutane sun hau kan wannan kuɗi kuma ba a ganin tasirin wannan aiki da ya kamata a ce an yi. Wato in abinci ne ya isar wa mutane, idan ƙarin gadaje ne da wasu ɓangarorin killacewa da aka yi duk sun isa. Wato an fara zargin akwai wato batu na cin hanci da rashawa a cikin wannan alama. Abinda hakan take tabbatarwa shine da yawa mutane daga suke riƙe da irin waɗannan ba sa tsoron Allah. Wani kira za ka yi gare su a cikin irin wannan mawuyacin hali, da wani irin narko kake ganin Ubangiji idan mutum ya kauce a cikin irin wannan hali ya shiga hurumi na zalunci, Allah zai iya masa a cikin wannan?
Wato gaskiya akwai haɗari. Haɗarin nan shine idan annoba ya zo, yadda malam ya yi bayani, ana komawa zuwa ga Allah ne. Gaskiyan maganin annoba shine a yi abin da Allah yake so.
To Allah baya son zalunci. Wa zulmu in damat tarahu dammara. Ita kullum in aka samu zalunci halakaswa take yi, ba a ganin alheri idan ana zalunci. Wal adlu in damat tarahu amara. Adalci kuma rayarwa take yi. A gurguje, Annabi Nuhu da yayi wa'azinsa cewa yayi, ai abin da ke gaya wa mutanensa shine faqultu astaghfiru rabbakum, na ce fa ku nema gafaran Allah ne Ubangiji, ku yi ta istighfari, ku tuba. In kun yi wannan, yursilis sama alaikum midirara, Allah zai zubo muku da ruwa daga sama, wa yumdidkum bi amwalin, a taƙaice Allah zai baku dukiya, wa banina, Allah zai baku ƴaƴa lafiyayyu masu tarbiyya, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, zai ajiye muku gonaki, lambu, dai abubuwan jin daɗi. Sai ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Wai ku mutane, me ke gare ku ba kwa neman nutsuwa zuwa ga Allah ne? Me yasa ba za ku koma zuwa ga Allah ba? Wa qad khalaqakum atwara, alhali Allah ya halice ku hali bayan hali. A taƙaice kenan, a koma zuwa ga Allah shine waɗanda suke wannan abin su sani duk rayin da aka samu ta salwanta ta hanyar wani naƙasu da aka samu daga gare su, to sun kashe wannan ran nan, su ne suka kashe ta. Kuma hukuncin kashe rai a musulunci kamar ka kashe ran mutanen duniya ne gaba ɗaya. Mutanen duniya kuwa kaga akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ciki da sauran annabawa, kamar ka kashe su ne. Sannan wanda ya kashe rai da gangan na mu'mini, to Allah ya fushi a kan shi, Allah ya zai tabbatar mashi da azaban da zai dawwama a ciki. Wa ghadiba Allahu wa la'anahu wa adalahu azaban azima, ko alima ne ko azima, alima. To saboda haka nan a daina wannan, a koma zuwa ga Allah, a taƙaice kenan.
To masu kallo da sauraro, da wannan bayani mai ratsa jiki na Sheikh Muhammad Usman Lere, shirin Rana Mudun Aiki ya zo ƙarshe. A madadin shi mai magana ta ƙarshe, wato Sheikh Muhammad Usman Leren, da kuma Dr. Muhammadu Kabiru Adam, wato babban limamin masallacin Juma'a na Najeriya da ke tsakiyar babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, da kuma madadin wato injiniyoyinmu da suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala. Ni da na shirya shirin na kuma gabatar da shirin, a madadin wato wanda ya ɗauki nauyin shirin, wato Sanata Abdullahi Adamu Turakin Kefi, nake muku sallama sai Laraba mai zuwa idan Allah ya kai mu. A kasance tare da mu.